Dole abin da aka faɗa ɗin zai zama yana da tawaya. Misali, uquba da lada, daɗi da wahala, azaba da daɗi. In ana ba da labarinsa, in za a ba da labarin daɗi, sai a ba da irin abin da mutum ke gani, abubuwan da yake iya fahimta nan, yadda ya ɗauka su ne masu daɗi, sai a bashi misali da su. Amma za su kwata zama abin dariya a kwatanta da hakikanin na lahira, saboda ya wuce nan. To haka ba uquba din, shi ma za a bashi misali da abin da yake gani ne. Shi yasa ma wa'ansu abu aka ba da Allah ta'ala ya halicce su, za ka ce mai yasa Allah ya halicci kunama ne, tana da wani amfani? To tana ɗan tunatar da mutum in ya ɗan ɗanɗana, aka ce masa kunamun lahira sun fi raƙuma girma, to zai gane, tunda ya ga wannan ɗan mitsitsin da ya ɗoɗana masa, ya ji abin da ya ji. To idan raƙumi yake yana da ƙari irin na kunama ya ɗoɗana masa, ai kaga ana mutuwa zai. To a lahira kuwa haka zai share da ɗinsa ya ci gaba da rayuwa, ko da raƙuma dubu nawa ne suka harbe shi. To ka gani, saboda haka duk abin da ake ba da bayanin shi a nan, in dai dangane da lahira ne, to ganinsa ya wuce jinsa. To Amir Mu'minin bayan da ya faɗi wannan, sai ya ce, falyakfikum min al-ayani sama'u wa min al-ghaibi al-khabar. To ji ya wadace ku daga gani, kuma abin da ya ɓuya labari ya isa muku, ya ishe ku. Wato kenan duniya abin da kake gani ya ishe ka, ba sai kar ka damu da wanda kake jin labarinsa. Duniya ba abin da ba ji ya fi gani ba. A duniya ji ya fi gani, saboda duk abin da ake baka labarin san ka gani sai bai kai da kake tsammani na duniya ke. To kar ka damu da abin da kake jin labarinsa, da gamsu da abin da ka gani ya ishe ka. Yanzu in wani abu da maji daɗin duniya galiba hankoro ne, wani yana ta hankoron ya kai ga wani matsayi, in ya kai sai ga ba wani daɗi. In ya ga wani sai ce, sai a ce, sai wani ce kana jin daɗi ka kai daga ina za ka zo, ai za ka ji ba daɗi. Muna makaranta sakandare, wani teacher ya ce mana wai ai ku ɗalibai kun fi teachers jin daɗi. Duk muka wawage baki ya kai ce ai ba ku gane ba, sai ran da ka gama karatun ka zo ka kama aiki ka ji wahalar rayuwa. Gara ɗalibi shi ba da matsala. To kaga yanzu shi ko ɗalibi ya ƙosa ya kammala karatu ne ya ji daɗi, shi ko wanda ya kammala ya san wahala yake sha. Ko ba wani daɗi yake ji ba, amma shi wanda ya ɗauka shi ma zai kammala ne ya zo ya ji daɗi. Amma lokacin da ya zo sai ga ashe ba daɗi ba ne. To kila kuma ya riƙa hankoron kila in ya kai mataki na gaba kila ya ɗan ji daɗi, in ya kai sai ya ga ba. Saboda haka ainihin yanzu tun da ka san cewa ita duniya ainihin labarinta ya fi ganinta, to gamsu da mene ganin, kuma bayan jin manta da abin da kake hankoro, gamsu da wanda ka samu, wanda ka gani ya ishe ka lafiya lau. Ka daina cewa ai na kai kaza zan zama kaza, in na gina kaza zan zama kaza, in na sami mukami kaza, in na ci kaza zai zama kaza. Manta da waɗannan, yanzu fi'ilan mai kake da shi tsaya nan, an gama, ka huta. To lahira kuwa fa, kaga lahira, to gamsu da abin da aka faɗa. Labatun da labari ake baka, to gamsu da labarin da ake baka. Ka san cewa ran da ka je ka gani zaka ga koi Allahu akbar, kai na ɗauka abin ashe ya wuce nan, masha Allah. Ni na lokacin da aka baka labari aka ce wanda ya kawo za a maka kaza na lada, sai ka kana basha da baki, sai ka tashi kai zabar ka aikata. Amma in ka je aka kawo ladan zai ka ce ai ai ne na ɗauka yadda ni na sawwala ne a duniya.
Kamar yadda za ainihin za su dan ana jin daɗi da abubuwan da ake jin daɗi da shi na abinci da abin sha. Don haka aka ba misalai da su aljanna: abinci da abin sha da wurin kwanciya da abubuwan da ake gani a ji daɗin su, da ake taɓa a ji daɗin su, da ake shaƙa, abubuwan da irin wa'annan ne duk wanda ɗan adam ke jin daɗin su. Duk sai aka ba shi misalsali da su. To sai in ya ga wannan sai ya hankoro na ran da ya je samu wannan daɗin, ya ka gani malam, sai ga ashe ma ya wuce nan. To kaga lafiya. Saboda haka da duniya gamsu da abin da ka gani, da lahira kuwa gamsu da labarin da aka baka. Wa'lamu anna ma naqasa min ad-dunya wa zada fil akhirati khairun mimma naqasa min al-akhirati wa zada fid dunya. Ku sani cewa duk abin da ya tawaye na duniya ya ƙaru a lahira ya fi alkhairi fiye da abin da ya tawaye na lahira ya ƙaru a duniya. Idan ya zama akwai abin da ake ce ma trade off, da wannan kalma ne mustalaha a economics, trade off tsakanin abubuwa biyu, imma wannan wa imma wannan. In ka sami wannan wannan zai cutu, zai ragu. In ka tsibi wannan, wannan zai ragu. To in ya zama tsakanin lahira da duniya akwai wannan, in ka ɗiba nan da yawa can ka rasa, in ka ɗibi kaɗan nan can ya ƙaru asara. In haka ne, in akwai wannan tsakanin duniya da lahira, to duk abin da ya tawaye na duniya in ya ƙaru a lahira ya fi alkhairi da abin da ya ƙaru a duniya ya tawaye a lahira. Gara wato kenan in ma za a rasa, a rasa a nan, ba a rasa a can ba. In kuma za a samu, gara a samu a can a rasa a nan. Saboda haka kai kullum yanzu ma'auninka, don haka ne ma wanda bai san lahira ba san ba zai taɓa gane rayuwa ba, don rayuwa ba ta da ma'ana a wurinsa. Duk wanda bai san lahira ba yana ganin balahire mahaukaci ne. Ga kayan daɗi shi ba bai damu da kayan daɗi. Wani mahaukaci mai taɓin ƙwaƙwalwa ya warke, shi ne ake tambayansa, me yasa kake tara tarkace? Su totuwan rake in an ci an wurgar, su to masara an gama wagwaya an wurgar, rake an tsotse an wani gwangwanin madara ya yi tsatsa, sai ka ga mahaukaci ya tara su. In ka taɓa masa za a yi rigima. Kaga ya taso tara su kwatsam, wai kayansa ne. To shi ne da ya warke aka tambaye shi, me kasa ke ce ai kalkali suke. Yana ganin mutane mahaukata ne, ga wani abu yana ta kalkali, ya ɗauki wannan sai ga wancan ya kalkali sai ya ɗauko shi. Shi yana ta kallon mutane wawaye kawai, ga abu na kalkali sun bashi wani ban sha'awa. To da ya warke sai ya ga ashe tarkace ne marasa ma'ana. To a bisa gaskiya su mutanen duniya masu tattara tarkacen duniya lalle mahaukata ne. Wani abubuwan da suke kalkali mahaukata ne kawai, ba su wani kalkali. Saboda ya taɓu ne, ya samu taɓin hankali, da ya san lahiran da za shi, da can yake ta hankoro, zai ga wannan abin to shi ko ba duniya zai mahaukaci, sai ganka mahaukaci, abu mai daɗi kaga bai damu ba a cin kaza, ai ma azumi ke azumi. Mahaukaci. Kuma ga abu mai daɗi ba taɓa, ga kaza ba ya kaza, shi yana saboda haka shi yana ganin ba duniya yana ganin balahire a matsayin mahaukaci. To amma balahire fa shi kuma yana ganin ba duniya a matsayin mene? Mahaukaci. To gara ka zama mahaukacin lahira da cikin mahaukacin duniya ne. Ainihin ya zama ainihin kai wanda ke wannan shi ya san inda zai tafi, shi ko wannan bai san inda za shi. To kaka to in ya zama na haka nan ne, ya kamata ainihin ya zama ka riƙa lura to duniya nan wannan al'amari ya yake a lahira. Na wani an ce duk lokacin da zai siyayya a ƙasan waje sai ya tambaya nawa ne a naira. In an ce masa kamar ya tafi ƙasan waje ne ko dala ko abin a ce, sai ce nawa ne a naira, don ya gano yadda kuɗin yake. Tun da shi da naira ne, to in ka fita ƙasan waje, kamar ka je Saudiya aka ga wani abu aka ce riyal kaza, to sai ka ce nawa ne a naira don ka gane. Ko ba ka ba ne sai ka ga kimansa, in ba ka ba sai ka je ka siyo wani abu kai ka ɗauka da ara, ka zo na a ce maka ai dubu kaza ne, ka ce shi ne na je ne na siyo wani abu ashe dubbai ne.
To yanzu duk lokacin da za ka yi wani abu na duniya, ka ce ya yake a lahira.